Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau sanarwa za mu yi ga waɗanda suka cike N-Power Batch C. A baya lokacin da bayan an gama registration, an gama, an yi applying, an yi exam, daga baya aka zo aka yi thumbprint, sai kuma suka ce kowa ya shiga website ɗin nan nasa, wato ya shiga portal ɗinsa ya duba ya ga deployment da suka yi. So a lokacin akwai waɗanda ba a yi wa ba, daga baya suka ce za su ƙara sakin na wasu adadin mutane. Idan ban manta ba, ina ga 300,000 dama suka ce za su ɗiba, aka fara ɗaukan 200,000. To shine ragowar yanzu haka sun fara tura musu suma. So shine muka ga ya kamata mu sanar da mutane, duk wanda ya san ya yi applying na N-Power Batch C da ya shiga portal ɗinsa kamar yadda yake nan. Gashi nan za mu ajiye muku link ɗin, inda da mutum ya shiga zai kawo shi kamar haka. Sai mutum ya sa username ɗinsa, wato email address ɗinka da kuma password da kasa. To kamar haka dai, a misali ga shi na wannan password da username, kawai sai mutum ya shiga. So da mutum ya shiga portal ɗin zai buɗe mai kamar haka, kamar yadda kuke gani. Zai shiga ya ga overview nan, za ka ga detail ɗinka, sannan sai ka duba gurin screening, ga wajen verification. So a nan gurin verification ɗin nan da kuke gani, za su umarci mutum da ya je ya thumbprint. So ga shi na inda mutum zai je cafe sai ya capturing ɗin thumbprint ɗinsa. So daga nan kuma idan mutum ya yi na wannan thumbprint ɗin, sai ya jira, idan an ɗan kwana biyu kuma sai ya ƙara duba wajen deployment, inda zai ga sun yi deployment ɗinsa. Kun ga kamar wannan account ɗin, kun ga har yanzu sun ce mai da ZP you have not been a beneficiary. So ba a yi deploying ɗinsa ba ne har yanzu. So shine muka ga ya kamata a ce mu sanar da mutane, duk wanda ya san ya yi apply na N-Power, to da ya daure ya shiga portal ɗinsa ya duba. Idan Allah ya yi da rabo sai mutum ya ga ya samu. Yanzu haka suna ta tura wa mutane, yanzu haka suna ta tura wa mutane saƙon nan, wato idan mutum ya san ya yi applying, wani zai gani a mail ɗinsa. So kun san saƙo na mail bai cika zuwa ba wani lokacin, wani kuma za a tura mai mail ɗin bai ma buɗe mail ɗin ba, bare ma ya ga saƙon. To shine muka ga ya dace mu sanar da 'yan uwa da abokan arziki da mabiya wannan channel tamu mai albarka da su shiga su duba wanda ya san ya yi applying. Dama na farko stream A ne aka saki, to yanzu akwai stream, wato stream 1, yanzu stream 2 ne, yan batch C, waɗanda ina jin ba su fi wata 4 ba da farawa. To shine ragowar mutanen yanzu haka suna ta samu. To duk wanda ya san ya yi applying na batch C, so ya shiga portal ɗinsa ya duba ya gani. Idan Allah ya yi da rabo sai mutum ya samu ya je thumbprint. Daga nan kuma sai a turo mai PPA, wannan letter ɗinsa. Daga nan sai ya duk dai procedure ɗin da za a bi, mutum zai ga yadda zai yi. Sannan kuma in ya je local government wajen verification, za su gaya wa mutum abin da zai ƙara sayi na ragowar. So shine muka ce ya kamata mu sanar da mutane, wanda bai sani ba ya sani, wanda kuma ya sani ya ƙara tuna wa mutane, wato a yi sharing ɗinsa wannan bidiyo ga sauran mutane waɗanda ba su sani ba su duba su gani. Tunda idan mutum bai je ya yi wannan ba, bai je ya yi thumbprint ya ƙarasa setting ɗinsa ba, so za a yi bashi. So shine muka ce ya dace mu sanar da mutane. So ba sai mun tsawwala bidiyon ba saboda iya wannan sanarwar ce, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sa mun ƙara samun wani update ɗin sai mu ƙara sanar da ku. Sannan kuma idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan kuma ya mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing ɗinsa saboda 'yan uwa su ma su ga abin da yake faruwa. Mun gode.